أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد.
اللهم صل
على محمد وآل.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wannan rana ta 12, ani ko 11 nisa. Mu namu lissafi muke magana. 12 ga watan 9, miladiya 1446. E, mu haɗe a tafsirin da muka saba yi a kowane dare na Alƙur'ani mai girma, wanda shi wannan tafsiri ana yin shi ne cikin kwanuka gaba ɗaya na wannan wata, kuma muna a cikin sura ta goma sha nawa ne? 19, Suratul Maryam alaihi salam. Wannan littafi shine Dasturul Hayatil Bashar, tsari na rayuwar ɗan adam. Littafi guda ɗaya tak tilo da Allah ya yarda a bauta mai da shi. Sannan littafi ne da Allah ya yi ma shaida, ya ce ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, ya ce saukakke ne daga mai renon talikai. Mun ji wannan littafi ne da in ka sa shi gaba, to shi jagoran ka ne zuwa aljanna. Idan ka bar shi a baya, zai kora ka zuwa wuta. Yana zama hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zama wa hujja a kanka ka tafi wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, jiya mun ƙare bayani akan kissan Annabi Ismail Sadiqul Wa'd, wanda Allah yake cewa ka ambata a cikin littafi, ka ambaci kissan Annabi Ismail. Lalle ya zamo mai gaskanta alƙawali, kuma shi jekada ne annabi. Ya zamo yana umurnin iyalansa da sallah da zakka, kuma ya zamo gun mai renonsa yardadde ne. E, ina ji shine karatunmu inda muka tsaya ko? Kenan aya na 56 har yau Allah ya zo muna da ambaton Annabi Idrisu alaihi salam. Da Allah ko bari, 56 ne mala, aya ta gaba aka magana. Shi Allah sahi ba wacce ta baya ba. Ku kiyaye da kyau. Kun gane? Nomban gaba aka aiki da ita, ba nomban baya ba. Aha. Wazkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Allah ce ku ambata a cikin littafi, ma'ana ya Annabi rahama, ambata a cikin Alqur'ani. Ko kai mai karatu ko mai sauraren karatu, ka ambata a cikin littafi Alqur'ani kissan Annabi Idris alaihi salam. Innahu kana siddiqan nabiyya, lalle Annabi Idris ya zamo siddiqi, mai gaskiya ne, nabiyan kuma shi annabi ne. Wannan siffan da Allah ya bashi kenan.
Mai gaskiya kuma ba annabi. Wa rafa'nahu, mun ɗaga shi Annabi Idrisa, makanan aliyan, bagire maɗaukaki, yana a sama ta huɗu. To sai Allah ya ce, ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Wa'ancan su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu na daga annabawa. Min zuriyati Adama, daga zuriya Annabi Adam, ma'ana duk wanda aka jero labarin su, Annabi Ibrahim, Isa da Musa da waɗanda Allah ya kawo labarin su a nan da wasu wurare daban. Ba kuma dukkan su ne annabawan ba, duka annabi 20 da wani abu aka faɗa a Alƙur'ani. To sai Allah ya ce su ne waɗanda Allah ya ni'ima alaihim a kansu, minan nabiyina, daga annabawa, min zuriyati Adama, daga zuriya Annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, daga waɗannan da kuma muka ɗauko tare da Annabi Nuhu. An ji ko? Wa min zuriyati Ibrahima, da zuriya Annabi Ibrahim, wa Isra'il, da Isra'il, ma'ana Yaqub alaihi salam. Wa mimman hadaina, daga waɗannan da muka shiryar da su, wajtabainahum, mun ka zaɓe su. Iza tutula alaihim ayatul Rahman, in aka karanta ayatul rahmani, idan aka karanta ayoyin Allah mai rahama akan su, kharru sujjadan wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujuda, suna masu kuka, alaman cewa zuciyarsu yana da khushu'i da tsoron Allah. Wane ne Annabi Idrisu salamullahi alaihi? Ba mu taɓa tarihin Annabi Idris ba, amincin Allah a kansa. Annabi Idris annabi ne daga annabawan Allah. Akwai saɓani akan ina aka haifi Annabi Idris. A cewa waɗansu sun ce an haife shi ne a Misira, wasu ka ce a'a, ba a Misira aka haife shi ba. An haife shi ne a Babila, kenan a cikin me? A cikin Iraq. Annabi Idris alaihi salam ya zamo daga shi kaka ne ga Annabi Nuhu alaihi salam. Kakan Annabi Nuhu ne. An gane, yana daga kaka, shi kaka ne na Annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata a kansa. To, lokacin da ya girma, Allah ya bashi annabta, sai ya kirayi Bani Isra'ila zuwa ga imani da bauta ma Allah, da yin aiki da shari'ar Adam da Shisu alaihi salam. Fa ata'ahu qalilun minhum, kaman al'ada dai, ɗan kaɗan daga mutane suka yi imani, suka mai da'a, suka bi shi. An fahimta, ‘yan kaɗan ne suka bi shi. Wa khalafahu julluhum, amma mafi yawan mutane ba su karɓa ma kiran Annabi Idrisu ba, salamullahi alaihi. Annabi Idrisu yana bautan Allah, ya zamo yana ibada kamin a bashi annabta, yana tuntuntuni a girman Allah subhanahu wata'ala. Yana cewa, inna li hazihi samawati wal ardi, lalle ya tabbata ga wannan sammai da ƙasai, wal khalq, da wannan halitta al'azimu mai girma, wa shamsu wal qamar wan nujum, da wannan rana da wata da tauraro, wa sahab, da wannan girgije da ruwa, labudda an yakuna laha rabban. Yace babu makawa ya zama suna da mai bauta, mai reno, yudabbiruha, wanda ke tafiyar da ita, wa yuslihuha, wanda ke gyara ta, bi qudratihi, da qudrarsa, ba sudufan ta faru ba, dole wayannan ayyuka akwai wanda ya yi su. Fa kaifa li bi hadha rabbi fa abuduhu, ya ce ya zan gano wannan Allah in bauta masa? Ya tara da'ifa ta wasu mutane daga mutanensa, ya nuna musu cewa ba yadda za a ce babu Allah. Ya ce ya kamata akwai Allah, amma ba mu san shi ba. Ku zo mu zaɓi zaɓaɓɓu daga cikinmu, mu yi ibtihali ga Allah subhanahu wata'ala, mu roƙi Allah ya shiryar da mu, ya gwada muna gaskiya, ya bayyana muna da kansa, domin mu bauta masa. To nan ne suka zo suka dinga addu'o'i, Ya ce su aje hannuwansu ƙasa, suka aje hannuwa, kowa aza hannu a ƙasa, aka yi addu'a. Ba a samu karɓawa ba. Sai ya ce a daga hannuwa sama. Da aka ɗaga hannuwa a sama ana addu'a, fa auha Allahu azza wa jalla ila Idris, sai Allah ya wahayi zuwa gare sa. Wa nabba'ahu, ya bashi labari, ma'ana ya bashi mai annabta. Wa dallahu ala ibadatihi, Allah ya shiryar da Annabi Idrisu akan ibadarsa. Wa man amana ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da Annabi Idrisu alaihi salam. Ba su gushe ba suna bautan Allah, ba sa yi ma Allah matari da wani abu. To bayan da Idrisu ya haka suka ci gaba, suka dinga wannan ibada, amma ‘yan kaɗan suka yi imani da shiya. Haka ya ci gaba da wannan, me yake da suna, ya ci gaba da da'awarsa ta annabtarsa a cikin mutanensa. To sai zan a zamanin shi akwai wani sarki, kangararren sarki ne, azzalumi ne. Wannan sarki yana cikin tafiya na yawon shaƙatawa, sai ya biya ga wata gona can washar mai kyau. Ka san shugabanni na da wannan ɗabi'a. A cikin gari in sun ga hili mai kyau sun yi son kansu da shi. Duk azzalumin shugaba ga yake, in ya ga hili mai kyau a gari, to sai ya canye hilin nan. Ko dai ka saida mai tsakani da Allah ko ya ƙwace. Ko ba ka suke ba? In ya kyalla ido ya ga wata gona taka mai kyau, to kai aiki ya same ka. Zaɓi bi gare ka, baka da na uku, ko dai ka sayar ko ka rasa. To da ya yi mamakin wannan gonan yana so ya mallake ta, ita kuma gonar ta wani bawan Allah ce na gari. Sai ya ce a zo mai da shi. Aka zo da wannan mutumin, ya ce mishi, ka saida mini wannan gonan taka. Ya ce a'a, ranka ya daɗe, bana, madogara ta ne da ni da iyalina nan, bana sayarwa. Sai wannan sarkin ya koma ran shi ɓaci a gida. To yana da wata mata da yake shawara da ita, ya ce mustashar ɗinsa. Sai ya sa aka kira ta, ya ba ta shawara, ya ce mata, ga abin da ya faru, na ga wata gona da nake so, amma wanda ni neme sayar min da gonan nan ya ce a'a, ba zai saida min gonan ba. Me kike gani ya dace a yi? Sai ta ce, ai an kwana gidan sauƙi. Ka samo shaidu dukka waɗanda za su nuna cewa ya saba ma dokoki, ya fita daga addinin sarki. Wanda ya fita addinin sarki kuma hukuncinsa kisa ne. Da haka sai a kashe shi, sai a ƙwace gonar, shi kenan. Sarki ya nemo shaidu duka, ya ce wannan ya saba ma addinin mu na kakanni da iyaye. Wanda kuma aka zarga da har daga kashe shi ake yi, duka addinai da yawa. Sai sarkin nan ya kashe wannan mutumin, ya ƙwace gonansa, ya ƙwace wannan gona. Fa auha Allahu ila Idrisa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Nabi Idris, ya ce an ya'tiyal malika, je ma wannan sarki, ya ce je inda wannan sarki, ya ce ma wannan sarki, amma radita an qatalta abdi almu'mina, baka yarda ba da kashe bawa na mumini, baka natsu ba, zulman da zalunci, hatta istakhlasta ardahu, har sai da ka ƙwace gonarsa, khalisatan laka, ta zama taka, wa akhwashta iyalahu min ba'dihi wa aj'atuhum, ka sa iyali ne a cikin buƙata, ka sa su suka koma cikin yunwa, haka kai. Amma wa izzati, Allah ya ce ina rantsuwa da buwayata, la antaqimanna lahu minka fil ajil, ya ce wallahi sai na ɗauka ma wannan bawa nawa fansa da gaggawa. Wala aslibanna mulkak fil ajil, ya ce kuma da sannu zan ƙwace mulkinka. Wala kharibanna madinataka, Allah ya ce wallahi sai na rushe birninka, aikinka ya tashi. Saboda ya taba mi? Wani bawa na Allah. Allah ya ce wallahi sai na rushe birninka. Wala azallannaka Izzuka, ya ce wallahi sai na ƙwace ma buwayarka. Wala at'amanna alkilaba lahama imra'ataka, wannan matan taka sai na ci yanda karnuka namanta. Faqad azzaka ya muftali hilmi anka, lalle ko zan gwada ma buwayata ya wanda ya jarabci haƙurina. Ka jarabci haƙurina. Sarki ya ɗauko magana. Annabi Idrisu alaihi salam sai ya zo mai da saƙo, ya ce mai ga abin da Allah ya faɗa. Sai ya tara mutanensa ya ce a kore mai shi daga wannan garin. Ya ce a kore, ko ma a kashe shi. To lokacin da suka ga al'amari gari ya yi zahi, sarki ya fusata, ya ce a kawan mai da shi. Sai mutanensa ‘yan kaɗan suka ba shi shawara ya yi hijira, ya bar gari, ya matsa ya bar wannan garin. Shi ne shi ma da sauran sun ka gudu, kowa ya wace, dama ba su wuce su 20 ba, ‘yan kaɗan ne. Lokacin da suka je sai ya gana da Allah, ya kai ƙara ga Allah na abin da ya shi ga wannan sarki. Sai Allah ya ce ya fita daga wannan alƙarya. Allah ya ce zan zartar da al'amarin da ni faɗa maka a kansa. To lokacin da Idrisu alaihi salam zai fita, sai ya nemi Allah azza wa jalla, ya ce ya Rabbi, inna li ilayka haja, ya Allah, ina da buƙata zuwa gare ka. Allah ya ce tambaya mu baka ya Idrisu. Ya ce ina roƙonka kakka musu ruwa, kakka mu mutanen wannan gari ruwa, har sai in ni na roƙe ka na ce a musu ruwa. Allah ya ce mun baka abin da ka tambaya, ba za mu yi ruwa a kansu ba daga yau sai ka roƙa musu cewa in musu ruwa. Annabi Idris ya faɗa ma sauran muminai wannan labari, sun ka fita sun ka wace. Idrisu ya samu wani tsololuwan dutse a wani kogo ya shige can, ya kama ibada a wannan kogo yana bauta ma Allah sai da shekara 20 ba a koma gani ne ba, sannan kuma ba a koma ruwa ba. Azaba ta kai azaba. Annabi Idrisu a nan inda yake, mala'iki ke zo mishi da abincin shi duk sanda ya buƙata, da sahe da rana da dare, yana bautan Allah. Allah ya zartar da wannan alƙawali a ga wannan basarake, ya kashe wannan sarkin, ya halaka shi, ya roshe wannan birnin, ya ci yanda karnuka naman wannan mata, gadaban lil mu'min, dan fushi ga wannan mumini wanda wannan mutumin, wannan basarake ya kashe, ya ƙwace gonansa. To bayan da Allah ya halakar da wannan basaraken kangararre, sai har yau aka samu wani sarki daban, shi ma mai sabo, wani kangararre irin wancan magadi. Ruwa suka ɗauke shekara 20, suka wahala. Lokacin da tsanani ya kai tsanani gare su na yunwa, sai suka ce kun ga duk wannan azaba da muke ciki, wallahi al'azimu, labari ya same mu tun kafin Idrisu da mutane ne su bar garin ga su wace. Wallahi sun faɗa mun, ya faɗa, sun faɗi cewa Idrisu ya ce Allah ne ya faɗa mishi ba za a koma muna ruwa ba sai ya roƙi Allah. Sai suka ce ba mu san inda yake ba. Wa qalu, sai suka ce Allahu arhamu bina minhu, wallahi Allah ya hi tausan mu daga Idrisu, ba mu san inda yake ba. Dan haka sai wannan mutumin shi ko wannan sarkin ya tafi, sai wayannan mutanen sai suka zo suka haɗa al'amari, suka ce ku zo mu tuba ga Allah, wannan al'amari na shekara 20 ba ruwa ba ƙaramin magana ba ne. Suka dinga roƙon Allah, suka dinga roƙon Allah ya jinƙai su, ya musu ruwa, suka dinga tadarru'i. Lokacin da Allah ya yi shaida akan tubansu na gaskiya ne da sun yi nadama suna kuka, fa auha Allahu ila Idris, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Idris, dan shi ya san inda yake.
Ya ce annal qauma ajju ilayya bitauba. Ya Idris, wayannan mutanen da kai yi addu'a in riƙe musu ruwa, na riƙe shekara 20, sun fa ƙara da addu'a da neman gafara gare ni da ƙanƙantar da kai. Wa qad rahimtahum, lalle na jikance su, na tausaya musu. Wa ma yamna'ani min imdarihim, ba abin da hana in musu ruwa illa munasarataka, sai dan taimakonka. Da Allah tsaye da wayoyin nan, da Allah ayi haƙuri. Sai dan taimakonka da abin da ka roƙe ni, kada in musu ruwa sai ka tambaye ni. To ga yadda al'amari yake. Idrisu, fas'alni hatta ughisahum, roƙanni din in musu ruwa. Na jinƙaice su Idris, sun kyautata zato garan, sun san kai ka yi addu'a, ba su san inda kake ba, suka ce na fi tausayin su daga gare ka. Ba su tafi neman ka ba, amma sun nemo inda ake neman. Ni ko na ma alƙawali, kai bawana ne, hujjana ne. Idris, roƙanni a alƙawalinmu na cika ma in musu ruwa. Idris ya ce Allah ba zan roƙe ka yanzu ba, a ɗan ƙara matse su. Ya ce a ɗan ƙara matsewa har gaba. Ai Nuhu ma ya yi wannan addu'an ko? Har da aihuwa mutanen shi suka daina gaba ɗaya, har aihuwa suka daina mutanen Annabi Nuhu, har aihuwa suka daina gaba ɗaya. Ko da aka yi tufa na babu jariri, Allah bai ɗauki haƙƙin kowa ba. Duk wayanda annan gwaraje ne sun isa mutuwa, kowa wuya ne isa yanka, sannan Allah ya darkake su. An gane ko? Lokacin da ya ce Allah a ɗan ƙara su gaba, fa auha Allahu ila malaki allazi kana ya'tihi bi ta'am. Sai Allah ya ce ma mala'ikin da ke kai ma Idris abinci, shi kuma shi ma sai Allah ya jaye ma Idris tallafi. An ga jaye ma Idris tallafi, tunda ai shi ma tallafi Allah yake ci ko? To sai Allah ce wai me kai abinci? Ya ce barkai ka ƙyale Idrisu. Idrisu ya idu saman dutse bai ci tuwo ba. Aka kwana babu tuwo. Malam, aka koma ini bai ga kowa ba. Aka sake kwana bai ga kowa ba. Idris bai fara makarkata, salamullahi alaihi. Allah ya cire tallafi. Allah kaka jaye mana tallafi. Lokacin da Idris alaihi salamu ya ga matsi yayi matsi, ya ce Allahumma ya Allah, khabista anni rizqi, ka kange mini, ka riƙe mini arzikina, min qabli an taqbada ruhi, tun ba karɓi rayuwata ba, ka riƙe mini arzikina Allah. Sai Allah ya ce masa ya Idris, jazi'ita an habasta anka da'amaka salata ayyam, yanzu har ka gaza haƙuri da riƙe maka abinci kwana 3, ga wasu can ka yi addu'a na ƙi musu ruwa shekara 20. Haba Idrisu, ka yi saurin nuna. Allah ya ce saboda haka ya Idrisu, in dai ba zan musu ruwa ba, kai ma yanzu sauko daga ƙololo dutse nemi tokaci. In farauta za ka yi, in noma za ka yi, duk wanda za ka yi dai. Idrisu, ni ko na cire tallafi na, lalle ban baka to sai ka nema. To nan ne fa ai zama baya yi. Idrisu ya gangaro. Bahaushe ka wani kirari ya ce yunwa mai kai mahaukaci bidan alƙarya. In ya ɗiba ya daji ƙyale shi, in ta koɗe shi ka fara bidan ina yake jin ɗuriyar jama'a. Sai Idris ya gangaro, ya zo ya je nan, ya je nan, ya hau nan, ya hau nan, sai ga wani hayaƙi. Yana zuwa inda wannan hayaƙin ya iske wata tsohuwa ce da ƙyar ta yi gurasa ɗa biyu, ƙwara biyu. Ya ce mata, tsohuwa, kwana na 3 ban ci abinci ba.
Idan baki bani abincin ga ba na ci, akwai yiwuwar in halaka. Taimakanni ki bani ƙwara ɗaya in ci. Ta ce ina. Ta ce ai Annabi Idrisu ya yi muna addu'a shekara 20 Allah bai muna ruwa ba. Ta ce ka gane ni nan, wannan gurasa ƙwara biyu su ɗaya gare ni. Ni ƙwara ɗaya, ɗana guda ƙwara ɗaya, kuma wallahi in bai ci ba yana mutuwa shi ma. Dan ga kwanukan da muke ba mu ci abinci ba. Idrisu ya ce ba ni abin da zai riƙe min cinanuwa na in ƙarfafa, zan roƙi Allah. Ni ne Idrisu. Ta ce kai ne? Ce to, ina sa Allah ya ruwa. Ta ce to gaskiya in ni baka ɗana bai yi. To abin da za a yi, ke ci ɗaya, rabi yana yi ma ɗanki, ni kuma ki bani rabi ya ishe ni. Ta ce to haka za a yi. Yaro da ya ji an ɓalle waina ta yi, an ba Idrisu, ya haɗe zuciya mutu. Ta ce wayo ita wayo kanta. Idrisu ka kashe mini ɗa. Ya ce a bari zan tada shi. Lokacin da ya ci wannan gurasa ya sha ruwa, Idrisu ya dawo cikin sabis. Sai ya kama wannan yaron yana cewa ayyatuhar ruhu al-kharija min badanihi bi amrillah. Ya ke wannan ruhin da ta fita daga gangan jikin wannan yaro da izinin Allah, irji'i ila badanihi bi iznillah, komo a gangan jikin shi da yardar Allah. Yaro sai tashi.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na muku magana akan menene ake cewa wilaya at-takwiniya wadda ke ga hujjojin Allah. Duk abin da bai yi, in suka ce gabas komo nan, komowa za ta yi. Rana su ce tsaya, tsaya take yi. Ita ce wilaya takwiniya. In sun nemi abu ga Allah yi musu yake. Da yaron nan ya tashi, ta tabbata lalle wanga annabi ne. Malam ba ya tsawa tabbata zama gari ba. Tana jama'a ga Annabi Idrisu ya dawo. Ta dinga yekuwa a cikin gari. To nan ne fa gari ya ɓarke. A shekara 20 ba a yi ruwa ba. Aka samu Annabi Idrisu ya zo a bisa wannan tudu na inda Allah ya halaka wancan sarkin da ya kore, ya zo na ya fake. Aka zo labari ya kai ma sarki na biyu, Idrisu ya dawo, ya ce a kamo mai shi. Ya ɗebo ƙatti masu jin kansu ɗa 40. Ya ce sarki, suka ce sarki ya ce mu tai da kai, ce Allah ban taya. Ku ce ma sarki ya taho ba takalma, duk ku cire takalma ku taho. Ga wanda zai sa ai ruwa ya zo, amma ban zuwa. Suka gwada taurin kai addu'a da sun ka mutu. Labari ya zo ma sarki wa mutum 40 ne na wallahi sun mutu. Addu'a ɗaya wallahi duk sun suke. An ka koma ɗebo 100. Ya ce to ga dai 40 nan kwance, in kun shirya tahiya lahira ko bismillah. Abu ya koma taho gajiya. To kaga 40 kwance babu rauni. Jama'a, ko ba ku san kisan nan in bar ta haka? Ga mutum 40 kwance ba rauni. Ko ku ba ai ba sai ba ku labari ba. An koma abu ya koma taho gajiya, aka yi shawara, ce wallahi ko mu haka za mu yi, duk sheƙe mu zai yi. Suka ce wa sarki wallahi bai tahowa. Kuma 40 ɗin nan na farko sun mutu, mu ma ya ce mu koma mu kenan. Wallahi sai dai garin ga ya ƙare. Muna baka shawara, cire takalma ka ɗebe rawani, mu cire takalma mu zo gaba nai. Wallahi bai tahowa ko bai kamuwa. To shine ko dole sarki ya karkata, ya cire takalmansa, ya cire duk wani ƙawa. Sun ka taho gaba ɗaya, suka zo gaban shi, suna masu ƙasƙantar da kai, walaƙance. Suka ce mun tuba da abin da muka yi, roƙa muna Allahnka ya muna ruwa.
Azaba ta haɗe mu da dabbobinmu, mun ga azaba. To a nan ne abin da ya sa shi Annabi, me yake da suna, Idris ya yi wannan, in an kai musu ruwa ba su tuba ba, komawa kafirci zai, kuma sannan shi ma ɗan hijira ne, zai koma inda ya hito. Amma yanzu haka kowa ya bi, bayan an yi ruwa ba mai rashin kunya, kowa ya riga ya bi. To haka aka yi ko suka nema abin da ya nema su yin, sun ka iso zuwa gare shi suna ƙasƙance. Sai Annabi Idrisu alaihi salam ya roƙi Allah, take yanke girgije ya zo ya haɗe, aka musu ruwa sai da suka ji kamar za su nutse. Murna ta haɗe gari da fara'a. To daga nan yanzu ba sai an baka labarin ai a yadda da yi da shi annabi ba ne ko kuma ana koma ja nai. Mutum ya hana ai ruwa shekara 20 ya dawo da ke kun ganai an yi ruwa ba koma ja nai kuma. Akwai mai koma shiga harka ce shi koma tsaye da ya duwaɗe hanyar. To haka shine me yake da suna, wannan shine Annabi Idris alaihi salam. Shi Annabi Idris alaihi salam shine mutum na farko duniya da ya fara ɗinka tufafi, maɗinki ne. Sana'a ta ƙera tufa na ɗan adam ya sa shi ya fara, kamar yadda Annabi Dawud alaihi salam shi ya fara yin sulke. Na faɗa muku su hujjojin Allah a komi su sun ƙure lamba, ƙwaƙwalwa ba irin tasu a injiniyari da komi in za su yi su sun wuce kowa. Da aka a fara riga ƙarhe a sa don kare takobi da mashi, Dawud ya fara salamun lahi alaihi. Haka a ɗan adam ya san riga ya sa ya rufe jikinsa, Annabi Idris ya fara yin wannan. Daga abubuwan da Allah ya ba Annabi Idris, Allah ya ba Annabi Idris ilimin tauraro. Wannan ilimin da kuke gani ana ɗan daddaga ƙasa hakan ga da ake kira ramli, mu'jiza ce ta annabin Allah Annabi Idris alaihi salam. Wa'annan harufan sun shafe ɗan kaɗan an ka bar ma mutane da shi ne suke duk abin da suke yi. Kuma duk wanda ya san fannin yana gane cewa fannin yana da asali, ba shirme ne ba. Wannan ilimi na tauraro to shi an ka bashi. Sannan shi ne wanda ya fara rubutu da alƙalami. An gane, a ɗau alƙalami a zana a ce kaza aka nuhi, shi ya fara. Annabi Idris alaihi salam, Allah ya sanar da shi ilimin tauraro. To daga mawdu'i an yi ruwaya daga Abdullahi bin Abbanin, daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce inna mawdi'a baiti Idris annabi, wurin ɗakin Annabi Idris kana fi Masjid Sahala, yana nan a Iraki inda ake kira Masjidu Sahala. Wa kana yahidu fihi malabisa, a nan yake ɗinka tufafi. Wa mahalli amalihi, nan ne wurin aikin shi, wannan masallacin yana na Iraq. Wa Masjidu Sahala min al-masajid al-muhimma wal qadima jiddan. Wannan masallaci na Sahala yana daga masallatai da daddu muhimmai ƙwarai. Wa min afdalil masajidi, yana daga mafifitan masallatai ba'da Masjidil Kufa, in ka hidda masallacin Kufa. Wa yaqa'u bi qurbi min madinatil Kufa, yana kusa ga birnin Kufa ne. Wa fihi aina sakana Ibrahim annabi, a wannan masallacin hayyau Annabi Ibrahim ya zauna a nan. An gane, wa minhu sara ila Yemen, daga nan ya tafi Yemen inda Amalaka. Haka Dawudu alaihi salam in san da zai yaƙi da Jaluta, daga nan ya kulla runduna ta ya tafi a wannan masallaci. Wa kana aidan maskanul Imamu Mahdi alaihi salam, har yi wannan masallacin shine mazaunin sahibul asr wa zaman, wa maqarru sallatihi, nan yake yin sallah. Wa minhu yazhar wa tazuruhu mala'ika, yana bayyana wurin mala'iku su ziyarce shi fi kulli yawmin, a kowane ini. Wa taqdi bihi hawaij wa yustajaba du'a fihi, a wannan masallaci buƙata na biya, Allah yana karɓa addu'o'i a wurin wannan masallaci. An yi riwaya daga Imamu Jafaru Sadiq alayhi salam yake cewa bil Kufa masjidun, a Kufa akwai wani masallaci yuqalu lahu Masjidus Sahala, ana ce mai Masjidus Sahala. Law anna ammi Zaidan, da ammi na Zaidu sadda yayi saura, Zaid bin Aliyu Zainul Abidin ake nufi, yayi tawaye An ka kama shi, aka gicce shi, aka tsire shi. Banu Umayya suka tsire shi. An san tsirewa ko? A gicce mutum. To haka aka yi ma Zaidu, ɗan uwan Muhammadul Baqir ne, ɗan Aliyu Zainul Abidina ne, ɗan Imam Husaini. Kashe shi aka yi. Da aka gicce Zaidu tsirara, gizo-gizo ya zo ya mai saƙa ga al'auransa. Dama kamin haka Annabi rahama yake ce ma wata rana Zaid bin Harisa, ya ga Zaid bin Harisa, wannan bararren bawansa, sahabinsa, ya ce, "Matso nan ya Zaidu, matso ya mai sunan masoyina. Ina da wani ɗa da ake kira Zaidu, za a kama shi a kashe, a gicce shi. Mala'ikun sama za su yi kuka akan gicciye shi. Allah zai kifar da fuskan duk wanda ya kalli al'auransa ya yi murna." To shine Ja'far Sadiq alayhi salam yake cewa da a kaddarsa da zai saura ya zo a wannan masallaci, fa salla fihi, yayi sallah a ciki, wastajara Allah la ajarahu, ya nemi tsira da tsari ga Allah, maƙwabtaka ga Allah, da ya bashi tsari. Me yasa bai gano wannan ba? Ba imami ba ne masu. Kenan akwai sirri a wannan wurin, wata tawagar yaƙi ta tashi a wurin. Wannan yasa Ibrahim alayhi salamu nan ya ɗama zugar yaƙi ne zuwa Amalika. A nan Dawud ya ɗama zugar yaƙinsa zuwa Jaluta, ya yi nasara. Shi ne ce da ya zo a wannan wurin la ajarahu Allah. Ya ce da Allah ya bashi, ya makwabtashance shi shekara 20. Fa minhu manahur rakibi, nan ne masaukan tawaga, wa baiti Idrisu nabi, nan ne ɗakin Annabi Idrisu annabi. Wa ma atahu al-makrubu qattu, wannan masallacin wani mai bakin ciki bai zo mai ba da ɗai, fa salla fihi, yayi sallah a ciki, min isha'ain, daga isha'aini, wada Allah, ya roƙi Allah, illa farraja Allahu karbahu, face sai Allah ya kuraye wannan bakin ciki. Wa'anda suke ziyara a Iraq suna halartar wannan masallaci ne. Malam Nura, sai yaushe zaka tafi? Ya kamata kai shiri. Allah ya kaddara mana tahiya. To sai me? Wannan mun ji sirrin masallacin mai Annabi Idris ko? Masjidus Sakhla da fada'il in masjid me Masjidus Sakhla, nan ne yake yin dinke dinkensa. Babu wani mai bakin ciki na duniya da zai zo a wannan wuri ya roƙi Allah face sai Allah ya biya mai bukatarsa. To haka Annabi Idrisu ya rayu. To Annabi Idrisu yana da yawan ibada, yana da yawan ibada. Babu wani ini na Allah face ninki ninki ibadodinsa na hawa. Ganin wannan sai mala'ikin mutuwa dusan da dare yayi ini yayi duhu zai kwana sallah, da rana ya ini da azumi yana bautan Allah. To nan ne mala'ikin mutuwa ya roƙi Allah ya bashi dama ya ziyarci Idrisu alaihi salam, kuma ya mai sallama, ya je ya ziyartai, ya gaida shi, wannan bawa na Allah. Sai Allah ya mai izini. Lokacin da ya zo sai ce mishi, "Inni uridu an ashabaka, ina so in zama abokinka, fa akuna ma'aka, in zama tare da kai." Sai ya karɓa, suka zama tare da shi. Bai san mala'ikin mutuwa ba ne. Yana tafiya da shi laila nahara har ya gane wanga mala'iki na dan bai cin abinci. In an ka inda azumi aka sha ruwa, shi bai sha ruwa. Tuwo duwa da ya kyau da daɗi bai ci, bai san amfanin tuwo ba, shi baya ci. Su tsayi suna sallah a kwana ana yi, Idrisu ya gaji, shi bai gajiya. Shi mala'iki ne, bai da jini da lakka, bai da wayannan. To lokacin da suna cikin irin wannan hali, sai yake ce mishi, "Ina son ka abuce ka, in je da ka je da ni sama, ina son in je sama." Sai mala'ikin mutuwa ya roƙi Allah, ya ce wa Allah ga buƙatan da Idrisu yake da ita.
Allah ya lamunce musu, sai suka tafi. Bayan da suka zo, sai ga ai ajalin Idris din yayi, kuma Allah ya ce a amshi rayuwa ta sama ta huɗu ne. Shine Annabi Idris sai ya kai kai ne wurin me inda za a amshi rayuwar shi ne. To haka sai ya nemi mala'ikin mutuwa, ce an ce mutuwa na da zahi, ya ce ina so in ɗan jiwar take. Ya roƙi Allah, ya ce Allah, ga abin da bawan kake nema, ya ce yi mai. Aka ɗanɗana mai zahin mutuwa, ya dawo. Ya ce Idris, ya kaji? Ya ce an ban labarin zahinta, amma ta wuce duk nake tunani. Ya ce wa Allah, ina so in ga wuta. Allah ya lamunce mai, ya ga azaban Allah, ya firgita. Ya ce ma Allah, ina so in ga ni'imar da ka tanada ta aljanna. Allah ya ce a kai shi. Aka kai Idris, ya ce Allah, ka ce wa in minkum illa wariduha, ba wani face sai ya tisga ma wutan. To na tisga, na zo na gano ta, amma nan da ni zo kuma ai ka ce ko shiga bai hida. Allah bani aljanna nan. Wannan shine silan ɗaukewa Annabi Idris daga doron ƙasa zuwa ina? Zuwa sama na huɗu. Shine Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya. Mun daga Annabi Idris a wani makani, mahalli maɗaukaki. Kisa nan ta ishe ku ko? Tana da darussa a ciki, tana da darussa. To shine Allah ya ce mun daga Annabi Idrisu makanan aliyya, wani makani maɗaukaki. Shine ga inda aka kai shi, aka karɓi ransa, ya zaman sa aljannansa, shikenan an ka wuce wurin. To bayan da wayannan annabawa suka wuce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai kuma lokaci yana tafiya, Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu mamaya suka zo a bayan su, ada'u salata, suka tozarta sallah. Duk ginin da Annabi Idrisu yayi sai kuma ya koma ya wargaje, aka koma ruwa, al'amari ya lalace. Wa taba'u shahawat, suka bi shawoyi na duniya, suka koma ‘yan tahole. Fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu za su haɗu da ghayyi. Ghayyi wani rafi ne a wutan jahannama, Allah ya kare mu. Ce wani nahiya ce, wata area ce a cikin wutar jahannama. An ce wutan jahannama na neman tsarin Allah da hita kafa gayi, in ta ɗan leko to ɓangaren da ta shiga sai ya shiga azaba shi ma. To Allah ya ce da sannu za su faɗa ma wannan kogin, wannan rafin, Allah ya kare ku. Allah ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, fa ulaika yadkhuluna aljannata, su wa'annan su ne za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba a zalunta su wani abu, komi ba za a zalunce su ba. Jama'an bai ni, ba za a zalunce su wani abu ba. Wani ne wanda ya tuba, sannan kuma ya yi imani, sannan kuma ya yi aiki nagari? Shine wanda ya yadda ya miƙa ja, ya ba da wulaya ga imaman tsira, a'immatul athhar salamullahi alaihim. Wannan shine wanda ya aikata aiki nagari, shine wanda ran kiyama za a ɗora mai mizani. Wanda bai da wulaya bai da mizani, ya jama'a. Allah ya kare mu da rashin wulaya. Jannati adanin lati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi innahu kana wa'aduhu ma'tiya. Jannatu adanin, aljanna ta kusa ce, allati wadda wa'ada ar-rahmanu, Allah mai rahama yi alƙawalinta ga ibadahu, bayunsa, bil ghaibi, a fake. Mun ganta, amma mun yi imani da akwai wani gidan girmamawa da daraja, wata gona ta mutunci wadda Allah ya tanada. Duk ibadan da kake yi kana tsammani ga Allah ya saka ka tsira, kuma imani ne ka yi baka ganta ba. Ina ba ta bayyance ni. Kun san dalili? Inda an gwada muna wuta, an gwada muna aljanna, da takalifi ya faɗi. Billahi allazi la ilaha illa ba kun bace. Kun gane me nake nufi?
Wallahi kwagga jahannama bai kuma bacci. Baka iyawa. Ka gane ta a ce maka kana iya kuskure nan ta zama ko maka ka yi bacci, daɗin duniya ya ƙare. Don haka aiki ko ba don Allah ba sai ka yi. Ina fata ka bai ce ni, kun bai ce ni. Sannan inda ka ga aljanna ido da ido, ai ba nawa ina magana. To amma saboda baka gani sai kai ta shiririta, kai ta delay, komai bai zuwa kan lokaci. Dan me? Abinda ake ma gudun baka gane ba, abinda ake ma tsammanin baka gan shi ba, duk cikin duhu abin yake. Saboda me? Ibtila'i ya girmama. Allah yi wannan. To sai Allah yake cewa la yasma'una fiha lagwan, a cikin aljanna ba za su ji maganan banza ba, ba ka jin wani abu da zai bata mare aljanna. Komai lafiya launi. In duniya ne wannan, ba yadda za a yi duniya, duk matakin da ka taka duniya, wallahi sai ranka ya ɓace. Akwai wanda bai kai da darajar takalmin ka ba, wallahi ya bata mare, sai ka fara makyarkyata saboda ɓacin rai. Duk mulkin ka malam, akwai mai ƙarfin zuciya da wallahi zai keta alfarmarka. Ba ku ga kuna tuna lokacin da Bush bayan ya ƙare yaƙin Iraki ta Iraki, kuna tunawa wani shi a da kira Muntazar Zaidi ya ɗau kubuce ya je Bush da shi. Malam, ƙaramin magana ce jiwa Bush ko mai ɗin garin ga ya jiwa da takalmi. Wallahi sai da duka kuma ya ciro na biyu wurtato ya sake kwantawa. Macron ya zo irin mutanen nan masu gwamna haka, gwamnati haka yi kusan wani ya ɓarshe shi biyar ta wallahi kashe shi mari. To ka san da ke su irin wayancan ƙasashen ba irin ƙasashen mu ne ba. In irin ƙasashen mu ne, kame a kai shi hannun yan sanda ko yan sanda su kai shi, sun gama kakkalle shi, duk wani kashi da karuwa sun kare shi. A malam, mu nan ai ke ta ka'ida ne, ba a san mutuncin ɗan adam wallahi. In nan ne yayi haka, a malam, ai kamin duk komi kura ta lufa cikin kuran nan, wala duk ya gama karewa, duk inda kamata ya kalle wala sun kalle shi. Amma haka Macron yan maru an ka kame mutum na an ka tai kotu. Kun san me ya faru? Kotu ta ce Macron bai da gaskiya. Malam, in kana buƙatar musulunci, me yake da suna, tsarin musulunci ba addini shi na Turai. Fir'aunanci ga sallah yana wajen mu. Sunan shi Muhammadu shi shugaban, sunan shi Musa, sunan shi Haruna, amma aikin shi gaba da na fir'aunoni ne. Kuna bayyana? Wallahi kotu ta ce Macron bai da gaskiya. Kun san da yar an kai a lokacin ana corona ne, akwai dokar sa yanci metir 3 ne ko tazara. Shi alƙali ya ce to ai inda bai karya ƙa'ida ta sa tazara ba, ai ba mari ne. Da haka Macron ya maru, ba aka buga marto kowa ya wace. Wallahi ya maru malam. To da yake ne shugaban ƙasar Faransa, to mari na Nijar kai gwada za aiki. Wallahi la sai ka koma ka walle leda. To zagin shi ma kake yi sa a kama ka? Zagin shi za ka yi, huriya ce. Ya sa a kame ka cikin dare a yi gaba da kai. To in ka mari wanga a zai da sai kisa. Duk ba ga sunan ba, ko da nawa an ka kame? Ku faɗi, tsaro ka kame kuma. Ko kuna tsaro kai wa kame ka? Shi nake magana ba nan. Nawa ya kame? To haka ne, fir'aunanci ne mana. Fir'aunanci ne. Mulki, in ka hau kujerar mulki dole ka haƙura. A gaya ma in ba ka son a ɓace ka, ka hau. Ga ka hau. Amma in dai ka hauta, to wallahi babu wata kujera duniya wadda ta wuce a musguna ma. Babu wani daɗi duniya da bai garwaye da ɓacin rai. Billahi al'azim.
Duk wani mukamin da za a taka da duk wani abun da adda murna da farin ciki duniya, ana iya garwaya mashi da bakin ciki ran. Ko ba gaba ne? To shine Allah yake su ɗan aljanna la yasma'una fiha lagwa, ba sa jin maganan banza, yasasshen zance a ciki, bale wani yanka mamari ta ai ma irin na Macron ba wannan, illa salama, sai magana aminci kawai zaka ji ana faɗi. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kuma suna da arzikin su a cikin aljanna sahiya da yamma, ba a zuwa nema. Maganan buɗe shago ya ƙare, maganan ka tenen noma babu wannan, ba masassaran cizon sauro, ba ciwon kai, kowa yana kwance yana holewarsa. Da haka babu wata ni'ima saman ni'ima aljanna ya jama'a. Tilkal jannatu allati, Allah ya ce waccan ita ce aljanna watan da nurisu, muke gadar da ita, min ibadina, daga bayinmu, amma man kana taqiya, wanda ya zama mai tsoron Allah, muna gadar da shi wannan aljanna ta zama cewa masaukinsa ne, nuzulan, inda zai sauka ya wata ya huta daga wahalar duniya. To sai me? Wa ma tanazzalu, ko wa ma tanazzalu illa bi amri rabbika. Ha, ban ji ba. Okay, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ba ma saukarwa sai da umurni na mai renonka. Lahu ma baina aidina, abin da yake gaban mu mulkin Allah ne, da abin wa ma khalfana, da abin da yake bayan mu, wa ma baina zalika, da abin da ke tsakanin gaban mu da bayan mu, wa ma kana rabbuka nasiya, mai renonka bai zamo mai mantuwa ba. Allah subhanahu wata'ala baya yin mantuwa. Wasu masu tafsiri suke cewa lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika, ay ara'un adida balaga ahyana 11 qawlan. Kun ga akan wannan matsala din, wannan ayan, akwai ra'ayoyin da bai kasa ma magana 11 ba. Afwa. Akwai ra'ayoyin da bai kasa wa magana 11 ba, amma gaba ɗaya abin da magana mafi inganci, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, fa kullu shay'in minhu wa nahnu ibadu wada'na arwahana wa qulubana alal kaff. Ma'ana mun miƙa wuya, mun sallama ma Allah rayukanmu da zukatanmu, mun ba da su ga Allah. Shi ya mallaki abin da yake gabanmu da abin da yake bayanmu. Gaba ɗaya mun miƙa ma Allah ga mustaqbal ɗinmu, an gane, da hadir ɗinmu da madi ɗinmu. Lokaci nawa kenan? Uku. Domin ɗan adam yana rayuwa ƙarƙashin lokaci uku ne: ko dai abin da ya wuce, ko na yanzu, ko na gaba. Wanda ya wuce ya wuce, in ka ribanci inin jiya ka ribantai, in ka yi asaran shi kuma ka yi asaransa. Amma inin yau naka ne, gobe ba taka bace, baka sani ba ko a gare ka ko a kanka, ma'ana ko ka ci riba ko ka yi asara. To wannan ayan tana nuna muna sallamawa ga Allah subhanahu wata'ala. Ga madinmu mun sallama mai, yau ɗinmu mun sallama mai, gabanmu ma, gobenmu mu sallama ma Allah subhanahu wata'ala. Bawa ba ya da abin da zai iya tasarrufi da shi sai abin da Allah ya so ya yadda. Babu abin da yake tafiya ba ƙarƙashin yadda da izini na Allah ba. Duk wani abun da za a yi sai ya zama cewa yana ƙarƙashin izinin Allah. Idan kaga wani abu ya faru ba ƙarƙashin izinin, ba wani abu zai iya faruwa ba ƙarƙashin izinin Allah ba. In kaga abu bai faru ba, Allah ne bai yadda ya faru ba. Saboda haka abubuwa guda biyu ko waɗannan abubuwa guda uku, kada ka yi baƙin ciki ga jiyanka. An gane me nake nufi? Gakka yadda yau ka ini Da ɓacin ran jiya, dan ta riga ta wuce. To dan me za ka ɗauko hasarar jiya ka maido ta yau? Dubara ce. Ya kamata a tsaye da asarar iya can, a ja layi, sai a buɗe sabon shafi yau. Ka cike giɓin abin da ka yi jiya, amma ta riga ta wuce. Kar ka damu da inin gobe, dan bai hannunka. Yau kana sarki, gobe ka zama talaka. Kana iya yau talaka kake, inin gobe ka wayi gari sarki. Kana iya inin yau kai mai lahiya ne, gobe kai marar lahiya ne. Kana iya inin yau kai marar lahiya ne, haka nace ko? Gobe kuma kai mai lafiya ne. Kana iya yau kai rayayye ne, gobe kuma kai matacce ne. Kuma ruhe take, baka san me ta kunsa ba. Saboda ka ba hannunka take ba. Za mu tashi a ƙarƙashin wannan ayan in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ban sani ba ko akwai tambayoyi da za a yi. Malam Aminu sarkin tambaya yana ganin bai kullo ba. Shi ɗaya ke motsa mana majalisi, in yana nan bai kyalewa babu tambaya. Malam Aminu bai zo ba. Shi yana gane karatu ne, yalla koya ne. Da gaske tambayoyin shi na da ma'ana. Shi yana motsa majalisi galiban bai kyalewa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.